Duniya kawai, to wannan abun ba abun da ya kamata ga dukkanin mutum mai hankali ba ne ya ce zai yi a ciki. Shi yasa kamar yadda a darasinmu na gaba na baya yayi magana akan, ya kawo magana akan a maganan mai alhikam da yake cewa la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allahi maqaluhu. Karka ce zaka abokanci wanda la yunhiduka haluhu, halayyarsa ba za ta zaburar da kai ba, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, ko magana sa ba za ta nusa da kai zuwa ga Allah ba. To daga cikin irin waɗannan halayya din wanda ya zama ya zaburar da kai da halayyarsa ya kuma nusar da kai da maganarsa, to dole sai an bi kowane ɓangare an tuno a ciki, an ciro shi, a nuna muhimmancinsa da irin kalar yanda idan an riƙe shi zai iya amfani. Daga cikin abubuwan da suke amfana zuwa ga zaburar da mutum, daga cikin irin abin da suke amfanarka a lahirarka, shine ya zamanto an kankare maka zunubanka. Daga cikin dalilan da ke sawa a kankare zunubai akwai istighfari. To shine sai ce to bari mu magana akan fadalan istighfari, shine yanzu zai yi. Innal istighfar warada al-amru bihi fil kitabi was sunnah wa ajma'a ala matlubiyyatihi ulama'ul umma وجاء الترغيب فيه صريحا في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولو لم يكن في الاستغفار إلا غفران الذنوب وستر العيوب ونيل كل مرغوب ومطلوب والحصول على رضا المحبوب لكفى. Yace shi istighfari umarni akan ayi shi ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah, kuma malaman al'umma sun yi ijma'i akan lalle a tashi a nemi yin istighfar, kuma kwadaitarwa a cikin istighfari ta zo baro-baro a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai ko da babu komai a cikin istighfari, sai kawai idan kayi za a gafarta zunubanka, za a suturta laifukanka, za a baka abun da kake kwaɗayi da abun da kake nema, za ka samu yarda ta masoyinka Allah. Yace to wannan kadai da ya isa fadala ga istighfari. Balantana ba iya waɗannan ba ne. Wannan kenan. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Haka Allah ya faɗa a suratul Zariyat. Yace akwai su waɗannan, kaga mutanen nan masu tsoron Allah al-muttaqin, suna cikin aljannatai wa uyun da idanuwar ruwa, ƙoramu kenan. Haka nan akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓar abin da ubangijinsu ya ba su. Innahum kanu, su waɗannan mutanen dama sun kasance qabla zalika, tun kafin wannan, muhsinina, masu kyautatawa ne. Daga cikin kyautatawarsu shine kanu, sun kasance qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne suke yin bacci da daddare, wato baccin su na dare kaɗan ne. Wa bil ashari, kuma kafin asuba ɗin nan, kafin hudowar alfijir, kuma sai ka gansu hum yastaghfiruna, sun shagaltu da yin istighfari. Haka Allah ya sifanta su da su. Ashe masu istighfari ɗin nan Allah yana ji da su. Haka yake, masu yin istighfarin nan Allah yana ji da su. Ashe istighfari wani abu ne mai kyau. Wa qala aidan, ya faɗa a wani wajen kuma har yau Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Haka Allah Ubangiji ya faɗa ko? Yace waɗannan mutanen da suke cewa ya Ubangiji mu mun yi imani, ka gafarta mana zunubanmu, ka kuma tseratar da mu daga azabar wuta. Waɗannan masu wannan addu'ar allazinan nan su ne as-sabirina, masu haƙuri, su ne as-sadiqina, masu gaskiya, su ne alqanitina, masu tsoron Allah, su ne almunfiqina, masu ba da abubuwan su dan Allah, su ne almustaghfirina, masu yin istighfari bil ashari, da lokacin nan na sahur kafin hudowar alfijir. Wannan ayoyin da suke cikin suratu Ali Imrana. Haka Allah madaukin sarki ya faɗa yana hikayan abin da Nuhu alaihi salam ya faɗa ga mutanensa, ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya ce sai na ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku domin shi mai yawan gafara ne, a suratu Nuhin alaihi salam. Kuma Allah ya faɗa ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da wata aljanna wanda faɗinta ma ya haɗe sama da ƙasa. Faɗin aljanna ɗin sama da ƙasa ne, ardu has-samawati wal ardu.
Akwai a cikin Alhadid sai ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, sai ce ka ardi samai wal ardi, kaman faɗin sama da ƙasa. Amma nan sai ce ardu has samawatu wal ardu, sammai ne baki ɗaya duk ta shige da su a cikin fadinta. Wa iddat, amma an tanade ta ne ga me? Lil muttaqin, ga masu tsoron Allah, masu takawa. A cikin wannan abun kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da kuma mutanen da idan suka aikata aiki na alfasha ko suka zalunci kawunan su da aikata zunubi, sai su tuna Allah, sai su nemi gafarar zunubinsu. Waye yake gafarta zunubi in ba Allah ba? Babu. Haka shine amsar. Ba mai gafarta zunubi illa Allah, sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu, kuma ba su tabbata akan abin da suke aikata ba, suke aikatawa ba. Wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa abin da suka yi din kuskure ne, kuma sun san in sun yi istighfari Allah zai gafarta. Haka shi ma a Ali Imran. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukin sarki ya faɗa ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin fa'atahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. A waɗannan ayoyi Allah ya ce nawa ne annabin da ya zama yayi yaƙi tare da shi akwai ribbiyuna, mutane waɗanda suke na Allah masu yawa, ba su zama sun yi rauni ba saboda abin da ya same su a wajen tafarkin Allah na wahala. Wa ma da'ufu, ba su rauni ba dai, ba su gajiya ba, wa mastakanu, ba su saduda ba, ba su karaya ba dai. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Wa ma kana qaulahum, ba wani abin da ya zo a maganar su, ba abin da suke faɗa illa an qalu, sai faɗa suka yi suka ce rabbana ighfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da irin ta'adin da muka wa kanmu, fi amrina, cikin al'amarinmu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da dugadiganmu, wansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirin. Fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su ladan duniya, wa husna thawabil akhirah, da kuma kyakkyawan ladan lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautatawa, Allah ya sa muna cikin su. Wa qala ta'ala, Allah ya ce kuma fa'fu anhum, kai musu rangwame, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Saboda haka ashe a nan wajen manzon Allah ma ya sa baki a cikin istighfar din, sai ku samu Allah. Wallahi sai da Allah ya rantsuwa ce wallahi za su samu Allah mai gafara ne, mai tuba, mai karɓar tuba. Wal ayatu fi dhalika kathiratun mashhura, ayoyi a cikin wannan babin fa suna da yawa ƙwarai da gaske kuma shahararru ne. Zakar al-Hafiz Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa wani mutum ya kai ƙara zuwa ga Al-Hasan al-Basri, ya kai masa ƙaran aljadba fari. Fa qala, sai ce mar istaghfirullah, je ka nemi kai, je ka istighfar. Wa shaka ilaihi akharu nil faqra, akwai wani kuma da ya kai masa ƙaran talauci, sai ce masa istaghfirullah, je ka istighfar. Wa shaka ilaihi akharun jafafa bustanihi, akwai wanda kuma ya je ya kai masa ƙarar bushewar da gonarsa ko lambunsa yayi saboda rashin ni'ima, sai ya ce istaghfirullah, je ka istighfari. Wa shaka ilaihi akharun adamal waladi, akwai wanda ya je ya kai masa rashin haifuwa, ya ce ni fa babu 'ya'ya a tare da ni, ban haifu ba. Nan ma sai ya ce masa istaghfirullah, je ka istighfari. Thumma tala alaihim hadhihi al-aya, sai karanta musu wannan ayar, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ashe istighfari idan mutum yana neman haifuwa yayi ta saboda wa banina da Allah ya ce, idan yana neman ruwan sama yayi ta, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran. In yana talauci ya ishe shi yayi istighfari, wa yumdidukum bi amwalin. In babu haifuwa ya istighfari, wa banina. In babu amfanin gona ta ki kyau ya istighfari, wa ja'al lakum jannatin. In babu koramu a cikin lambu ya istighfari, wa ja'al lakum anhara. Saboda haka duk in yana so istighfari a nan.
To kaga ko ba